Shahararren malamin da ya saba da gargazar 'yan fim yau da ya sauka kan jarumi Ali Nuhu, wato dai Dr. Usaini. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu Dr. Usaini ya sauka kan Ali Nuhu bayan hango waɗansu bidiyoyi da ya da kuma irin wata kwanciya da ya wata mace ta kwanta kan kafarsa. Kuma wani bidiyo da ya fita kwanan nan wanda yake trending, wanda ya yi shi ba wai a Hausa fim ba, wanda ya yi shi Nigerian film, wanda yake kama wata yarinya wanda har ta zauna a kusa da shi kuma ya rungume ta. Lai babu shakka Dr. Usaini ya koka sosai a dangane da trending ɗin da wannan bidiyo yake, yayin da yake nuna wa Ali Nuhu da kuma duniya cewa abin fa da 'yan fim suke kwata-kwata ba daidai ba ne. Abin da Ali Nuhun yi kwata-kwata ba daidai ba ne. A addinance yana da hukunci babba a cikin addinin Musulunci, wanda in ka taɓa matar da ba a mahallinka ne ka taɓa ta ba, ma'ana dai matar da ba wai maharraminka ba, lallai babu shakka wannan babban zunubi ne ko babban laifi ne. Ba abin alfahari ba ne Hausa fim da ma waɗanda suka ta'allaka suka tara Hausa fim. Duba da duk abin da ba za ka iya sa matarka ko 'yarka ko kuma mahaifiyarka ba ko mahaifinka ba, to lallai ba abu ne mai kyau, wanda idan da abu ne mai kyau Ali Nuhu ma zai iya sa 'ya'yansa. Lokacin da aka tambaye menene abin da ya sa Fatima Ali Nuhu ba ta fitowa a fim, ya bayyana wa duniya cewa ita tana da kunya ne, shi yasa tun da ta so ɗaya bata kuma ba. To kenan da sauran 'ya'yan mutane ba su da kunya ne ko me Ali Nuhu yake nufi? Lallai babu shakka Dr. Usaini ya caccaki Ali Nuhu ƙwarai da gaske, kuma ya haramta fim, ya kuma haramta wa 'yan fim fim, duba da yanayin yanda yake ganin 'yan fim ɗin suna abubuwan da ba su dace ba, wanda sau da dama yana so ya fito ya yi wa'azi akan 'yan fim ɗin, sai dai kuma abin da yake fuskanta, ma'ana dai kalubalen da yake fuskanta bayan ya yi wa'azin, yakan zama mai babban janjagwado, ma'ana dai yakan zama kamar gwara da bai yi wa'azin ba, wanda yake shan bakar wahala. Sai dai an ce wai mai faɗakarwa yana tare da samun nasara. Sai dai kamar yadda yake kalubalantar ɗaukaka ta jaruman Kannywood ɗin, yake cewa ɗaukaka ba abin nema ba ce, abin nema a duniya shine ka gama da duniya lafiya, shine kawai abin da kake nema. Waɗansu mutanen sun ce shi ma wa'azinsa ai ba dan Allah yake ba, da dan Allah yake yi iya wa'azin zai ba zai zo dan a ga fuskarsa ba, kuma ya zo yana cewa wai gaskiya yake faɗa. Shi ma yana yi ne domin ɗaukakar, tunda wa'azin shi ma dan ɗaukaka yake yin sa, kaga kenan shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke yin abin da ba daidai ba. Wannan kalubalen mutane ne wanda yanzu dai magana tana nema ta haddasa rigima tsakanin jaruman Kannywood. An taɓa sarkin Kannywood Ali Nuhu da kuma shi kansa Dr. Usainin. Dama waɗansu da yawa suna tafansa a Kannywood. So ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da kawo muku daga inda aka tsaya don jin irin ina ne abin zai tsaya. Duba da wuta ce ta taso daga makera, kaga kuwa ruwan kashe ta sai Allah. To masu sauraron mu ne yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran kamar yadda muka saba.